Wannan yana daga ciki. Sannan abu na ƙarshe da nake so in magana a kansa shine, yan uwa musulmi wanda suke bin shafin intanet, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wajibi ne akan al'umma wanda Allah madaukakin sarki ya fahimtar da shi gaskiya, ya zamanto cewa Allah ya ɗora shi a irin wannan kujerar da muke kai, da wajibi ne ya riƙa ankarar da musulmi akan dukkanin abin da ke tafiya wanda zai kawo fitina a cikin addini. Wanda suke bibiyan intanet, akwai shafi da ake kira Kibla FM. Wa ya san wannan shafin da Allah nan? Wa ya taba jin wannan gidan rediyon Kibla FM? Ka taba ji Kibla FM? Na yi taba magana akan gidan rediyon, kuma yanzu zan sake yi. A bisa abin da yasa zan ƙara yin magana akan gidan rediyon nan, wannan gidan rediyon na farko dai a Ghana yake. Na biyu kuma gidan rediyon tana kaiwa ko ina, Najeriya, Amerika, ina ne, ko ina gidan rediyon na kai. Wannan Kibla FM, yanzu ɗazu nake kallon wani ɗan Kala Kato wanda ba su yarda da hadisan Annabi Muhammad ba, wanda suke kafirta masu bin hadisin Annabi, wai ya ba da sanarwa wani tattauna da za a Kibla FM. Kun san tattauna tsakanin wa da wa za a yi? Wai tsakanin wani ɗan Shi'a da wannan Kala Kato, wai akan hadisan Annabi. Wani ɗan Shi'a ne zai kara hadisan Annabi. Sai na ce billahi azim la ilaha illa huwa, setup ce. Ni ga da gana tura masa message, shi wanda ya yi sharing din post, na ce kun yi setup, kuna so ku samu musulmai shakku a addini, to Allah ya watsa ku. Me suke so su yi? Wallahi kansa haɗe yake. So suke su zauna a zaman tattaunawan akan tsakanin Shi'a da ɗan Kala Kato, wanda ko san duk tafiyar da ne. Idan an zo an tattauna, sai dan Shi'an kuma za ku ji tattauna, duk wanda zai je bibiya, kuma za mu je mu bibiya, za mu je me za a yi. Yanzu an zo tattauna, sai dan Shi'an ya sakwa sakwa, dan Kala Kato ya kure shi, har ya ce to hadisan Annabi da ake bi ƙarya ne. Abinda suke so ma su yi kenan. Kuma shi wanda ya ƙirƙiri gidan rediyon nan mazaunan Amerika ya karatu, taso wancan ne, kuma wanda muna da zargin cewa wallahi akwai sponsoring, zargi muke ta yawa an sponsoring za su ne su zo su raba kan musulmai, su haifar da shakku da fitina a cikin addini. Ba abin da gidan rediyon suke in ba mukabala ba. Sai a ce dan dariƙa da zala ku zo a yi, shikenan. Ku ba ku da lokaci sai lokacin mukabala, ba lokacin karantar da al'umma. Kuma idan an zo ana tattauna tsakanin sunna, misali, duk Ahlus Sunna sun kaurace mu gidan rediyo, saboda tunda suka gano setup ce ta a ruguza sunnar Annabi, a ruguza addini, sai suka kaurace mata. Yanzu ba wanda suke cin karansu da babbaka a gidan rediyon sai yan Kala Kato, sai yan Shi'a. Kenan gidan rediyon ta wace ce kenan? Ta yan Kala Kato da yan Shi'a. Idan ana tattauna tsakanin Ahlus Sunna da yan Shi'a, idan ana tattauna, in tattauna ta kai tattauna, sai a ce to shi mai wannan sai ka san shine mai ba da lokaci. Kai Ahlus Sunna kana magana, sai dakatar da kai. Ga hujja kana so ka kawo, saboda kar ka kure wanda yake so ya kure ka. Duka wannan ya faru. To muna faɗakar da musulmai, wannan gidan rediyon a ƙaurace mata. Kuma su ne suka taɓa yin magana a kaina akan bayanin da rikicin da ya faru a baya. Wasu ya kaɗa ko ɗan Kala Kata, wai shine zai yi sharhi a kaina. Idan kana so ka yi adalci, ai ɗan Ahlus Sunna ɗan uwana zaka ɗauko sai ya sharhi a kaina. To ɗan Kala Kata ne zai sharhi akan maganganuna. Ka san me zai yi in ba sharhi ba? To gidan rediyo na muna an karar da mutane, in ma ba ku santa ba, ku santa, sharrinta ya fi ta BBC Hausa da muke faɗi. Kuma wallahi ni ina da yaƙini da tabbaci a yadda nake ji, a yadda muka sani, wannan gidan rediyon setup ce don a rusa addinin Musulunci. Kuma na faɗa na ce in Allah ya da sai gidan rediyon nan ta rushe, ta daina, sai ta daina existing. Ba su da wata manufa ta ci gaba da addini sai manufar rusa addini. A ce mukabala kaza, mukabala kaza. Malam, yanzu ba mu da lokacin mukabala. Lokacin karantar da addini shine. Mukabala ba abin da take haifarwa sai rikici, sai shakku a cikin addini. Daga ka zo ka ce za ka yi mukabala da ni, ce ban da lokacin ka. In ka yi sa abin da na faɗa, ka je ka warware. In dai na faɗa abu kaza, ka warware ta duniya sai ta yi alƙalanci. Kowa yana da hankali yayi. Ka je ka warware, kowa yana da hankali zai gane ai ƙarya kake yi. Amma mukabala ba ta da amfani.
Haka wannan gidan rediyon muna faɗi ma jama'a, muna ƙara jan hankalin mutane, wannan gidan rediyon ba ta da alheri, sharri ne. Kuma muna zargin Yahudawa suka sponsorin nasa dan su rusa al'ummar musulmi. Muna fata Allah ya rusa wannan gidan rediyon, ya hana ta ci gaba. Shine abin da muke buƙata. Ba sharrin da ba su yi ba, har Asadus Sunnah na garin Kaduna ya yi shiri a gidan rediyon, ba sharrin da ba su masa ba. To yanzu gashi yau za a je a sake shiri tsakanin dan Kalakata da ɗan Shi'a. Saboda Allah, dan Shi'a shi ne zai kare hadisan manzo Allah? Mutumin da hadisan ma kaf ɗinsu ya rushe su, bai yarda da su ba, wai shine wai zai kare hadisan manzo Allah? In ba setup ba, ai kai tsaye na gaya mishi, nace setup ce, kuma za ku gani setup ce, kuma Allah ya rusa ku. Za ka ji kuma wallahi ka je ka bincika, ka bi shafin. Suna da shafi a YouTube Kibla FM, suna da shafi a Facebook Kibla FM. Ka bincika tattaunawa, ina ga yau za a yi ta, za ka ji dalili, kuma za ka ji na gaya maka cewa dan Kalakata ya kura dan Shi'a, sai a ce hadisan Annabi kariya ne. Allah ta'ala ka shirya da mu. Allah ta'ala ka zauna da ƙasar mu lafiya.